Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum, da hannayensu da kafafunsu, bima kanu ya'malun, game da abin da suka aikata. Harshe zai yi faɗe-faɗe. To wani faɗe-faɗen da harshen zai yi, ka faɗa ne a wani closed door meeting da aka yi. Je a zauna a ɗauko policy wadda zai cutar da al'umma, a zuwa ɗora akan al'umma. Duk wannan abun, wallahi ku jirayi haɗuwarku da Allah. Kuma ka ɗauka duk wani policy a duniya in zai sa talaka a matsala, policyn banza ne. Mulki da jagorancin al'umma an samar da shi ne don tausayin jama'a da samar musu da sauƙi. Duk abin da zai zo da tsanani hauka ne. Mun gani? Kuma matuƙar jagororinmu suka ci gaba da amfani da tunanin IMF, suka ci gaba da karɓansu, wallahi sai sun jefa al'ummansu a inda ba su tsammani. Allah shi ya halicci bayinsa, ya sa shugaba ne ya zama rahama da jin kai akan mutanensa, ba ya zama tsanani da wahala akan mutanensa. Duk wani policy da yanzu gwamnati za ta zo da shi, za ka samu azaba ne akan talakawa. Ba abin da za a zo da shi wai ka samu wannan abin wai sauƙi ne da rahama akan talakawa. Ce muku zai wuce, zai wuce. Waɗanda suke ta mutuwan su yaushe su za su amfani shi? Kuma abin da zai baka haushi a ce democracy, man sabiu, democracy sai ka faɗi dalili in jama'a in ba su so. Ai jama'a a demokradiyya abin da suke so su shi za a musu. To in sun an zo da policy sun ce ba su so, a demokradiyya sai sun faɗi dalilin da ba su so? Kawai sun ce ba su so, tunda ba su shikenan a bari. Dama da suka je kaɗa kuri'a, kowa sai da ya faɗi dalilin da yasa zai zaɓi wanda zai zaɓa ne? Ra'ayinsa ne ya zaɓa. Ra'ayinsa ne ya zaɓa. Sai demokradiyya babu dalili. Idan muka ce 'yan ƙasa ba mu son abu kaza, 'yan ƙasa ba su so, kawai dole a bari. In dai demokradiyyar ne, to dama zalunci ne. Dama wannan system kar ka taɓa tsammanin zai fidda al'umma daga cikin ƙangi. Nau'i ne na bautar da al'umma. Nau'i ne na bautar da al'umma. Ƙananan mutane a ce su ne suke jagorantar al'umma. Haka ne? Haka ne. Gudanarwa ba tausayi a ciki, gudanarwa ba rahama a ciki. Kuma wannan yake nuna maka duk fa abin da talakawa suke cikin nan, mutanen nan babu ruwansu. Babu ruwansu. Inda a ce mutanen nan suna da lissafi, yau halin rayuwa da ake ciki, wallahi za su ji tsoron sake fito da wani abu da zai jefa mutane a ƙangi. Yanzu ko a mafarki ka taɓa tunanin za a sayi fetur lita 1 sama da naira 1000? Ka taɓa tunanin wannan? Allah ne ya halicci bayinsa, kuma yana son bayinsa, kuma mulki ya samar da shi ne domin a gudanar da su cikin aminci da walwala. To amma za a je a haɗu da Allah. Shugaban ƙasa yana mutuwa, sanata na mutuwa, ɗan majalisar tarayya na mutuwa, gwamna na mutuwa, ɗan majalisar jiha na mutuwa. Tun da suka bi shawaran waɗannan 'yan boko, haba malam, mutum je karanto theory sai zo ce zai ɗora al'umma a kai. Ai ƙarya ne, ƙarya ne. To an ce a cire subsidy, a cire menene, a cire menene. Kuɗin da ake turo me ya ƙulla wa mutane? Me ya amfanar da ku? Me ya amfanar da ku? Me ya amfanar da ku? Ka je ka duba asibitoci. Ka duba asibitoci. Dama mafi kashi, mafi kashi, man sagir, abin da talaka zai mora a gwamnatance, abu na farko shine ilimi.
Na'am.
Ka je ka duba manyan makarantunmu da suke da tarihi a nan Bauchi, manyan makarantunmu da suke da tarihi irin su Kobi, irin su Rariya, irin su Kofar Wase, irin dai wannan makarantu da za ka samu duk wani babba na tale-tale a nan ya yi karatu. Yana da wahala ka samu ajin da ba sama da yara 100 a ciki. Yanzu fa ta kai matakin da in yaronka a makarantar gwamnati ya yi firamare ko sakandare, kai ma ka san baka isa ka ce likita kake so ya zama ba. Kai ma ka san baka isa ka ce likita yake so ya zama ba. Headmaster makarantar firamare, headmaster shi ma bai yadda ɗansa ya yi karatu a makarantar da shi ne headmaster ba, sai dai in bayi da hali. Haka makarantun suke. Saboda haka duk wanda yake so ya yi karatu da inganci, sai dai ya nemi kuɗi ya kai ɗansa ya je ya yi karatu a makarantar kuɗi. Asibitoci waɗanda nan ne talaka zai yi gudu-gudu ya je a duba shi, suna nan waɗanda ko wuta babu a cikin asibitin, ko wuta babu. Wannan kuma ka ɗauka fa kowace jiha ka je haka ne, kowace jiha ka je haka ne. To kai lafiya ba da kai ba, ilimi ba da kai ba, ba da 'ya'yanka ba, abinci ba da kai ba. Don Allah kai mai kamora a gwamnati? Titi? Eh? Abinci da ƙyar kake samun abin da za ka ci. Lafiya, ilimi, waɗannan abubuwa guda uku talaka su ya kamata a ce alal aƙalli a wannan abubuwa zai iya samun wani abu daga gwamnati. Akwai Malam Mahmud nawa Baban Zara, ya kai ɗansa wata makaranta ta gwamnati, ya dawo ya ce, "Baba, ni fa ba na ganin malamin ma," saboda tsaban yawan su a aji. Ya ce, "Baba, ni fa ba na ganin malamin ma." Amma kuna jin akwai ajin da yake da yara 120 ko babu? Ga sunan birjik. To ajin da yara sun kai 100, ta ina yaro zai ga malami in ba ya tashi tsaye ba? Babu. Haka ne. Saboda haka duk wata hanya da za a bi a ɗame talaka, a ɗame talaka shine polisinsu. Duk wata hanya da za a bi a ɗame talaka shine polisinsu. Duka za a isa gaban Allah. Allah ya samu dace.